Kabari daidai inda yake ɗakin Aisha. A nan ma akwai mas'ala wadda ta shahi aƙida, cewa kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin masallaci ne yake ko a wajen masallaci. Asali kabarin shi ba a cikin masallaci ba yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana addu'a tun yana raye, Allahumma la taj'al qabri idan, ya Allah kada ka sanya kabari na ya zama makewaya, ina ce wurin kewayen mutane suna zawwa yau da gobe, wajen kai komo na mutane, wane ya zo, wane ya zo, da sunan bauta mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye ke cewa Allah kada ka sa kabari na ya zama wajen bautar mutane. Amma lokacin da ya rasu, ga gehen masallaci ga gidanya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai aka mai kabari daidai inda ya rasu, ɗakin matar shi ko gidan matar shi Aisha. Tare da tahiyar lokaci da zamani, masallaci al'umma na girma, suna ƙara shiga musulunci, masallaci ana ƙara buɗawa, ana ƙara buɗawa, har aka kai ga gidan da Aisha take zamni, yarda Allah tabbata a gare ta. Har ya zamana kabarin ya dawo kamar yana cikin masallaci, amma asali ba a gina kabarin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Sannan ana ziyartar kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayi sallama ya zuwa gare shi a inda aka rihe shi, aka rihe Abubakar saboda ya nema, kuma Aisha ta ce a rihe shi kusan sahibinya. Haka kuma aka rihe Umar. Idan mutum Allah ya kai shi ziyara, zai yi sallama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya matso kaɗan ya yi sallama ga Abubakar Siddiq, idan ya matsa kaɗan ya yi sallama ga Umar. Banda sallama ba a roƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ma bawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tatruni kama atratin nasara al-masih ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasul. Annabi sallallahu yake cewa ni bawa ne, kada ku zuguguta ni irin yadda aka ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ku ce Allah ne ko dan Allah. A'a, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani mai girma wurare da dama ya ga cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, ba a bautar shi, biyayya ake mai. Idan ka bauta mai ka yi aikin banza, amma idan ka bi shi cikin abin da ya yi umarni, to shi ne ake ce ma biyayya wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a mai biyayya, wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, kamar yadda Allah madaukin sarki yake faɗa, ku ba Allah ku bi manzo. Shi biyayya ake mai, ba bautar shi ba ake, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan kuma lokacin.